إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 25 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1443, wanda ya daidai da 1 ga watan 11, shekara ta 2021. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmizi, sannan muna cikin abwabu salatu ar Rasulillah. Ina jin muna ƙarshen babi na ko? Eh, ƙarshen babi na 56 ko? Babu ma ja liyaliyan ni ko ulul ahlami wan nuha. Ina jin za mu tashi mas'ala ta biyar ne, shine qala Abu Isa ko ya ce hadisi Ibn Mas'udin ɗin nan dai da muka karanta, hadisin hasanun gharibun. Yace hadisin hasanun gharibun ne, malamai suka ce ya tashi daga hasanun ma. Ina fatan an gane, sahihi ne domin Imam Bukhari ma ya rawaito shi, Imam Muslim kai ya rawaito shi. Garaba kuma saboda zai faɗi garaba ga ta can, yake cewa qala waruya anin nabiyyi, an rawaito daga annabi annahu kana yu'jibuhu, annabi yana so, kalmar yu'jibu yana so kenan, yana kayatar da annabi, annabi yana son an yaliyahul muhajiruna wal ansaru, ya ga muhajirai ne suke bayansa da su da mutanen Madina, yana son haka saboda me? Li yahfazu anhu, dan su haddace yadda yake sallah. Haka kuma su suka rawaito mana din. Yanzu duk wanda suka rawaito mana siffar sallah annabi, za ga muhajirai ne, ansari ne. Dan me yake son su zamo suna bayansa? An gane, su ne a sahun farko. Li yahfazu anhu, dan su haddace yadda yake sallah. Kale ya ce wa Khalid al-Hazza'u, shi Khalid al-Hazza'u huwa Khalid bin Mihrana, shine Khalid bin Mihrana, yukuna Abul Manazili, anema alkunya da Abul Manazili. Kale Imam Tirmidhi ya ce samitu Muhammad bin Isma'ila, na ji Muhammad bin Isma'ila, Imam al-Bukhari kenan, babban malamin sa ne, ya kula yana cewa inna Khalidan al-Khazza'a, kaga Khalid al-Hazza'a ma habana alan qaddu, bai taba yin takalmi ba, bai taba sana'ar takalmi ba. Al-Hazza'u mai yin takalma, slippers, bai taba yi ba. Inna ma kana yajlisu ila hazza'in, yana zama ne kusa da mai yin takalman. Kaji fa kawai fanu su bai ilaihi, sai aka raba shi zuwa gare shi. Kawai mai sana'a, idan kana yawon zama kusa da mai sana'ar, shi ma sai aka ringa ce ma Khalid al-Hazza'u. Amma a ka'ida ba wai takalman yake yi ba, kamar yadda Imam al-Bukhari ya wannan bayani. Kala ya ce wa qala Abu Isa, kala ya ce wa Abu Masharin, can Abu Masharin ɗin nan da kaji mun ce ismuhu, sunansa na gaskiya Ziyadu bin Kulaibin, sunansa na gaskiya kenan. Qala Daraqutni, Daraqutni ya ce tafarrada bihi Khalid bin Mihrana. Khalid ɗin nan, Al-Hazza'u ɗin nan, bin Mihrana ɗin nan, shi kadai ne ya rawaito wannan hadisi ne daga Abi Ma'sharin Ziyad bin Kulaibin. Sai isa Imam Tirmidhi ya ce hasanun garibun. Kuna ganewa? Babu wani daga cikin ɗaliban ainihin wato Ziyad bin Kulaibin da ya rawaito wannan hadisi daga wajensa. Kajin da aka samu garaba kenan, ba garaba ba ce ta ainihin rashin me, rashin inganci. Don Allah kuna ganewa da kyau ko? Garaba ce ta me? Garaba ce ta cewa shi Khalid al-Hazzawi ɗin nan shi kadai ya rawaito daga wajen ainihin Ziyad bin Kulaibin ɗin nan, wanda ake ma alkunya da Abu Ma'sharin. Babu ma ja fi karahiyati saffi baina sawari. Babi ne da ya zo kan karahiyya, karhancin yin sahu baina sawari, tsakanin al'amudai na masallaci. Ana samun masallaci mai al'amudai da yawa, ga wannan al'amudin, to ana samun wani al'amudu a nan haka ko a samu wani al'amudu a can, a samu wani al'amudu a can, to tsakaninsu ba a so a yi sahu, sai dai a yi sahu a bayansu, a yi sahu a gabansu. Allah ana ganewa da kyau ko? Kamar yanzu masallaci annabi yana da ainihin wato sawari, wannan al'amudan sun kai 1000. To irin tsakani tsakani ɗin nan kuma za a ga duk ba sa yin sahu, duk za ga duk abin da za a sa, duk da dumar da za a sa, za a sa ta a nan gaba, sai kuma a sa ta a bayansa, su kuma ga su nan. To in dai ba lalura lalura ta ƙarshe ba, kamar yadda za mu yi magana nan gaba, ina fata an gane, ba a yin sallah tsakanin al'amudi da al'amudu, ba a yin sahu, sai dai a gaban al'amudan ko a bayan al'amudan. Shine bayanin da zai ma yanzu. حدثنا هناد قال حدثنا وكيع عن سفيان عن An Yahya bin Hani'in bin Urwat al-Muradi an Abdul Hamid bin Mahmud qala, Abdul Hamid bin Mahmud ya ce sallaina, min yi sallah, khalfa amirin, a bayan wani sarki, min al-umara'i, daga sarakuna. Fattarran nan nasu, sai mutane suka buƙatar da mu saboda wajen an cika, masallacin an cika, shine ittirar. Sai muka buƙaci, an gane, fasallaina, sai muka yi sallah baina sariyataini, tsakanin al'amudai guda biyu. Ga al'amudu a nan, ga al'amudu a nan guda biyu, tasniya ce ta sariyatun, an gane. Sai muka shiga tsakanin al'amudin muka yi sahu muka yi sallah. Falamma sallaina, lokacin da muka gama sallar, qala Anas ibn Malikin, sai Anas dan Maliku ya ce, sahabin Annabi, hadimin Annabi ko ɗaya daga cikin al-muksiri na fil hadisi, masu yawaita rawaito, masu yawaita rawaito hadisin Annabi. Sai ya ce kunna, mun kasance, nattaqi haza, muna kiyaye yin sahu a irin wannan guri, an gane, ala ahdi Rasulillah, a zamanin Annabi. Shine mahallin karatun, muna kiyaya. Me yasa muke kiyaya? Annabi ya hana, ba ma yi. Shine ma'anan nattaki, muna kiyaya, ba ma yi. A zamanin Annabi muna kiyaya, ba ma yin sahu a tsakanin al'amudu da al'amudu, ba ma yin sahu. Bari mu ba hadisin. An Abdulhamid bin Mahmud al-Miwali annahu qala, ya ce sallaina, min yi sallah, khalfa amirin, a bayan wani sarki, min al-umara'i, daga sarakunan. Yace lam yu'raf hadha al-amir, ba a gaya mana sunan wannan sarki ba har yanzu. Fattarranna nasu ay alja'una, sai mutane suka buƙatar da mu. A wata ruwayar fadafa'una ay dafa'na nasu min as-saffi, sai mutane suka ture mu daga sahu, li shiddati zihami, saboda tsananin cikowa da aka yi, an cika ya zama babu inda za mu samu. Garin muna ƙoƙarin mu shiga sahun, aka turo mu, sahu ya cika, sai muka buƙaci yin sallah a ainihin wato ina wasallaina, a tsakanin waɗannan al'amudu guda biyu muka yi sallah. Hatta qumna, a wata ruwaya ta Imamun Nasa'i, hatta qumna wa sallaina, har sai da muka tsaya aka tuturo mu, har sai da muka dawo tsakanin ainihin wato al'amudai guda biyu muka yi sallah baina sariyataini, tsakanin sariya guda biyu, ita ake ce mata ustuwana. Duk wani al'amudi ko ka ce sariyatun ko ustuwana da Larabci duk ɗaya ne. In an gane, yanzu ka je masallacin nan ka daga hannunka zaka ganin kada ka za ka ce ustuwana ta Aisha. Na sha gaya muku wannan ustuwana al'amudu kenan. A cikin raula in ka daga kanka za a ga da ainihin wato an yi wa wajen kore, an kuma rubuta da kamar zaiba zaiba, ustuwana ta Aisha, ustuwana ta Abi Lubaba, ustuwana ta Sariri, ustuwana ta Aisha, inda Annabi ke kiyamul laili da dare kenan. Duk abin da ka roƙa a wajen Aisha, Annabi ya gaya mata, ya ce Aisha, duk wanda ya tsaya nan ya sallah ya addu'a, Allah zai karɓa. Yasa ya suka rubuta, tana nan a cikin raula. An gane, in kai gaba za ga rubuta ustuwanati, an gane, Abi Lubaba, inda Abu Lubaba ya zo ɗaure kansa kenan lokacin da yake ganin ya yi ha'inci. An gane ko ya faɗa abin da ba ce faɗa ba a can lokacin da ya je Banu Quraiza. An gane, Annabi ya ce su sakko kan hukuncin Banu Quraiza, su sakko kan hukuncin Annabi. Suka ce ba su gane hukuncin ba. Suka ce da Allah suna son Abu Lubaba ya shiga don sai maɗan tambayoyi. Yana daga cikin ainihin wato halifansu ne, dan shi ɗan ƙabilar Bani Ausun ne. Su kuma da suka zo, an gane, su ne suka yi musu iyayen gida. Ai kun gane ma'anar iyayen gida, an gane, tunda ba yan gari ba ne su Yahudawa. Suwa za su ce iyayen gidansu? Banu Ausun ne, yan ƙabilar Ausu su ne iyayen gidansu. To yana daga cikin ya ce da Allah su aika, aka aika, ya suka ce wai me Annabi yake nufi ne da hukuncin nan nasa? Kawai sai ya haka. Ga yanka kenan, ko bai faɗa da baki ba, ai ya gama. Yana hakan nan sai tana kuma ya ci amana. Annabi ya ce a faɗa musu, Annabi ya ce a faɗa ba, sai ya tabbatar ya ci amana. Maimakon ya zo ya faɗa gaban Annabi ya ce ya Rasulullahi, na ci amana, a yafe ni. Sai ya tafi je wannan ainihin uswana ɗin, ya ce a ɗaure shi, aka ɗaure shi. Sai Allah ya sai Annabi ya ce to tunda ya ɗaure kansa bai zo ya nema afuwa ta ba, sai idan Allah ya kwance shi. Shine ko Allah ne ya sauka a Qur'ani aka yafe mar. Sannan Annabi ya zo kwance shi, ya ce kada wanda ya kwance shi, sai Annabi ya zo ya kwance shi. To sun rubuta a jiki dan a kiyaye. Da Allah ana ganewa, in kai gaba tana jikin ɗakin Aisha, ana ce mata ustuwa na tasariri, ita ce take santar wato kan Annabi, inda aka binne Annabi.
Daidai ɗakin Aisha sun ce abin da yake da daidai kan annabi take. Wasu suka ce a'a, nan annabi yake sa ake ɗauko maka gado yake zama a kai lokacin da yake yin itikafi. Dan Allah ana ganewa? To duk dai tarihi ne. In kai yo nan kuma duk na gaya ma ne dan ka gane, saboda duk tarihi ne. In baka shiga ba, ba gane ka kai ta daga kana karanta baka san me ma'anar ba. In kai nan haka za ga an sa ustuwa na tulwufudu kuma ita kuma a nan annabi yake sauke baki daidai wannan ustuwa na din. An gane, duk cikin masallacin Annabi ne. An gane, dan gidan annabi yana daga haka. An gane, idan ya yi baƙi nan ake tattare su, nan suke kwana. Sai suka rubuce mata ustuwa na tulwufudi. An gane, duk tana cikin raula here. Waɗannan guda biyun suna jikin ɗakin Aisha, su ko waɗannan guda biyun suna tsakiyar raula. In ka baro mumbarin annabi sai ka irga ainihin ustuwana ta ɗaya, fula kenan, ta ɗaya, ta biyu, ta uku ita ce ustuwana ta Aisha, ta huɗu ita ce ustuwana ta Abi Lubaba, ta biyar daman guda biyar ne a ciki. Shine ake cewa ustuwana. An basu ne suka ce daidai inda annabi tun zamanin annabi aka suke, ba a canza musu waje ba, decoration aka canza kawai. Amma suka ce abinda sa canza musu waje don tarihi, in aka canza musu waje za a kasa gane inda sabon annabi suka yi sallah, suka rinka yin satara da waɗannan al'amudai. Na fata an gane, annabi ya yi satara da su. Haga idan muka ɗau goshinmu mu ma za mu sa goshinmu inda annabi ya sujjada ko inda sahabbai suka yi sujjada. Sai yasa an so a canza su. An gane, zamanin mutanen zamanin, malaman zamanin suka ce ba su yadda ba, har zuwa Fahad ba a canza su ba. An gane, sai dai decoration. Decoration ya bambanta da na zamanin annabi, dan Allah ana gane. Amma sun ce gurin da suke ba a canza su ba, nan ake ƙara mai da su. Ita ake cewa ustuwada. Dan Allah kuna ganewa al'amudu. A wata ruwaya ta Abi Dauda mun karanta cewa i sallaitu ma Anas, inji Abdulhamid bin Mahmud, mun yi sallah tare da Anas dan Maliku yawmal juma'a, ranar juma'a muka yi sallar. Fadufi ina cunkoso ya cunkoso, sai aka turo mu ila suwari, zuwa al'amudai. Fata kaddamna wata akharna, wasu suka samu sahu, wasu kuma suka yi baya. An gane, ba su samu sahun ba, gasan an cika ba yadda za a yi. Sai muka yi sallah, an gane, a daidai tsakanin al'amudu da al'amudu. Faƙala Anasun, sai Anas ya ce kunna, mun kasance, nattaki haza, muna kiyayar yin sallah ala ahadi rasulillah, a zamanin annabi, ala ahadi rasulillah, a zamanin annabi. Hadisu Anasin, hadisin Anas ɗin nan, haza hadisin sahihun, hadisi ne sahihi gangariya malam. Akwai ayyuma guda tara da suka fitar da wannan hadisi. Malamai sun yi saɓani akan ainihin hukuncin yin sallah tsakanin sawari ɗin nan. To duk malam ya bi sabanin ya tattauna mana. Bari mu ji abin da ya ce na ƙarshe. Malamin abin da ya ce mana na ƙarshe, hadha allazi qala ash-Shawkani huwa al-muttajihu indi. Yace abin da Imamu Shaukani ya faɗa, dan yakan joro sabanin malaman, nace ba za mu ringa yi ba, sai dai naka ɗauko ƙarshe maganar da shi ainihin babban malamin nan ya karkata zuwa gare ta, yake ganin dan malami idan ka kawo saɓanin malamai ana so ka ce wanne ya fi rinjaye, shine ilimi. Dan Allah, amma inda zai ban ma gaba ɗaya ce kaza ba, to ba ilimi ba ne wannan. An gane, ana buƙatar idan an kawo saɓani to kai kuma ka bi diddigi sakamakon saɓanin, wanne ya fi dalilai, wanne ya fi hujja, sai ka ce a hujjar wane shi ya fi rinjaye saboda hujja kaza, saboda hujja kaza. Malam ya ce, Imamu Shaukani ya ce, huwa annan nahayal warida, kaga hanin nan da ya zo fi salati, a cikin sallah ɗin nan, baina suwari, da aka ce an hana yin sallah tsakanin al'amudi guda al'amudai, mahmulin alal mamumina, ana nufin mamu, banda idan kai kaɗai ne za ka yi sallah, banda idan liman ne shi kaɗai ma zai sallah. In kai kaɗai ne za ka yi sallah, kai sallah tsakanin al'amudi da al'amudi ba matsala. Ka shigo masallaci za ka yi sallah tsakanin al'amudi kai sallah ba matsala. Mamu ake nufi. Na ɗaya kenan. La alal imami wal munfaridi, ba ana nufin liman ba da munfaridi, jama'an, dan haɗawa tsakanin me dalilai guda biyu, saboda waɗansu suna ɗaukan hadisin Mu'awiya bin Qurrata ana bihi da ya ce kunna nanaha an nasuffa baina suwari, an hane mu yin ainihin sahu tsakanin sawari. To kaga magana Anas da magana Abu Muawiya ta ɗin nan sun haɗu. Ya ce muna kiyaye yin sahu a tsakanin al'amudai. An gane? To ga kuma Muawiyata bin Qurrata ma ya ce an hane mu. To hadisin ya fito kuru-kuru. Saboda haka hani ne, an hane mu yin sahu tsakanin ainihin wato al'amudai guda biyu. Ya ce sarihun fil mamumina, wannan karatu yana nuna mana mamu ne. Wa ammal Imamu, amma liman, wal munfarid, da shi kadai, Wannan ba su shiga cikin wannan hanin ba, saboda Annabi da ya shiga cikin Ka'aba ya yi sallah tsakanin al'amudai guda biyu. Ka'aba tana da al'amudai guda uku idan aka hasko ma cikinta, an gane, ita ma akwai abin da yake tattokare ta. To da Annabi ya shiga tsakanin wannan al'amudu da wannan al'amudu, a nan ya tsaya tsakiya ya yi sallah. Kaga ya halatta kenan a matsayinsa na shi kadai, a matsayinka na kai liman. Da wannan hadisin suka bauja suka cewa wannan hani ana nufin mamu ne in za a yi sallah. Ina fata an gane. Kuma zahirin wannan hanin ana nufin littaharimi ne, na haramci ne, ba na karahiya ba ne, ba na tanzihi ba ne. An gane? Illa idza qulna, sai dai kasancewar maganar can da muka faɗa muka ce Annabi yayi sallah tsakanin sawari ɗin can da ya shiga me, da ya shiga Ka'aba, to wataƙila sai a ɗauke wannan hanin, kada mu ce na tahrimi ne, sai mu ce na tanzihi ne. Malam ya ce babu ainihin wato wani laifi a cikin wannan in mun ce hanin na tanzihi ne, wato hani ne na karahiya. In kai ba za ce baka da sallah ba, sai dai babu kyau, ba a so. Dan Allah kuna ganewa jama'a, kiyaye, ba a so. Ina fatan an gane ko. Lalle aka samu masallatai mai al'amudai irin wannan, kada a yadda a tsara sahu a tsakanin al'amudan nan. An gane? Za ga in ka taho wannan al'amudin ya tare sahu, in ka taho nan ma al'amudan nan ya tare sahu, an hana. Sai ku yi baya ko ku yi gaba, ku tsara sahunku, shine ka'ida. Yace wa fil babi, a wannan babi, an Qurrata bin Iyasin, an karbo irin wannan hadisi daga Qurrata ibn Iyasin al-Muzani. Gashi, an gane da kyau ko? Gashi a cikin ruwayar Ibn Hibbana kenan, da Bazzar da Ibn Khuzaima da Al-Hakim da Ruyani, yana cewa kunna nunha, mun kasance ana hana mu, kaga hanawa ne, anna suffa, mi sahu, baina sawari, tsakanin al'amudai, ala ahadi Rasulillah, a zamanin Annabi, wani ɗuradu, ana haɗar dan kore mu ma ake, korar mu ake yi. Kaji fa, kaga hani ne sosai, korar mu ma ake, ana kai kar ku yadda kore mu, kore ma ce kar ku yadda, kai kai, kada yi sahu, kada yi sahu a tsakanin al'amudu, koran mu ake yi. Wannan shine ka'ida. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Anasin, hadisin nan na Anasin, hadisun hasanun. Malam ya ce hadisi ne hasanun, hadisi ne hasanun malam. Wa qad kariha qaumun, wasu mutane sun ce makaruhi ne, min ahli ilmi, daga mabota ilimi, an yusaffa, ayi sahu, baina sawari, tsakanin al'amudai. Wa bihi yaqulu Ahmad wa Ishaqu, shine abin da Imam Ahmad ya tafi akai, da Ishaqu ibn Rahawayhi, shine abin da ya tafi akai. Wa qad rakhasa qaumun min ahli ilmi, wasu daga mutanen ilimi kuma sun yi rangwame fi zalika, akan haka. An gane? Malam yake cewa faɗinsa da ya ce haza hadisin hasanun, ya ce akwai wata nusuha da ya ce hadisin hasanun sahihun, akwai kuma nusuha kamar ta gabanin nawa da ya ce hadisin hasanun, bai ce sahihun ba. Amma in ji Imam Muhammad da Suyobi ya ce wal haqqu, magana ta gaskiya, annahu sahihun, hasanun ne sahihun din. Ina fata an gane, hadisi ne sahihi, ya daga daga darajar hasanu kai ya kai darajar sahihi, kamar yadda ne bayani a baya. Yace wa qad kariha qaumun, hakika wasu mutane sun karhanta, min ahli ilmi, ma abota ilimi, a cikin su shine yaqulu Ahmad bin Ishaq bin Hanbal wa Ishaq bin Rahawayhi. Wa qad rakhasa qaumun, wasu mutanen sun yi rangwame, min ahli ilmi, daga ma abota ilimi, fi zalika, akan yin sallah tsakanin al'amudai guda biyu. Wa minhum, daga cikin wanda suka yi rangwamen nan, Abu Hanifata, akwai Abu Hanifa, wa Malikin, da Imamu Malik, wa Shafi'i, da Imamu Shafi'i, wa Ibn al-Munzir, da Ibn al-Munzir. Sun ce babu laifi, saboda su suna ganin hani ne na karhanci, ba hani ne na tahrimi ba, hani ne na tanzihi. Idan da za a bari shi yafi. Allah ya ƙara datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Babu ma ja'a fi salati khalfa as-saffi wahda. Mun gama ma da wancan babi. Babin da ya zo yin bayani kan meye hukuncin yin sallah a bayan sahu kai kadai, wahdahu, shi kadai. Duk sahu ya cika, ba inda za a karɗa da ka shiga, ka yi sallah kai kadai, kai kadai ka bi sallah a baya. Bari mu ji. حدثنا هناد قال حدثنا أبو الأحوص عن حسين عن هلال بن يساف قال هلال بن يساف يتي أخذ زياد بن أبي الجعد، زياد بن أبي الجعد يا كاما بيدي هنونا، ونحن بالرقة، muna wani gari da ake ce man Raqqa. Faqama bi, ya tafi da ni har sai da ya tsaya da ni ala shay'in, ga wani dattijan malami, yuqalu lahu, ka san sunan wannan dattijan malamin? Wabisatu bin Ma'abadin, sunansa Wabisatu dan Ma'abadin.
Min Bani Asadin, ɗan ƙabilar Bani Asadin ne. Faƙala Ziyadun, sai Ziyadi ya ce da ni, haddasani haza shaihu. Kaga wannan shehi Wabisa ta ɗinnan bin Ma'badin, shi ya ban labari. Ya ce anna rajulan, wata rana wani mutum, salla khalfa saffi, ya yi sallah a bayan sahu, wahadahu, shi kadai. Wa shaihu, shaihin nan, yasma'u, yana ji sanda yake cewa shi ya ban labari. Kaga tabbatar ne ko? Tabbatar magana ce ko? Ce kaga wannan bawan Allah, kaga wannan shehin malamin, shi ya ban labarin nan. Sanda yake faɗan nan shehin yana ji. Yace kuma fa amarahu Rasulullah, ya gaya min ya ce annabi ya umarci wannan bawan Allah an yi da salata, ya sake sallah. Kaji hukuncin wanda ya sallah kenan a bayan sahu shi kadai. Yanzu kaji hukuncin sa, an yi da salata, ya sake sallah. Ya ce wannan bawan Allah, wannan dattijan malamin sheban labari, sunan Sawabi Satu bin Ma'abadin, sahabin annabi ne. Ya ce yi wata rana wani bawan Allah ya yi sallah a bayan sahu, annabi ya umartar ya sake sallah. To kaji daga nan ma ka fara jin hukuncin wanda ya sallah a bayan sahu, me kenan? Ya sake sallah. Bari mu bi diddigin karatun. Malam yake cewa an Hilal bin Yasafin annahu qala akhadha Ziyad bin Abil Jadi, Ziyad bin Abil Jadi ya riƙi biye di hannuna, wa nahnu bir raqati, muna Raqqa. An gane gari ne da yake daidai da Furatu, yana gefen ainihin wato a ƙasar, a garin ainihin wato Basara yake. Yace faqama bi, ya tsaida ni, ala shaihin, ga wani babban malami, yuqalu lahu Wabisatu bin Ma'badin, ana ce ma Wabisatu bin Ma'badin, min Bani Asadin ibn Khuthaymata. Fa qala Ziyad, Ziyad ibn Abil Ja'd ya ce haddathani hadha shaykhu, ya nuni da hannunsa, ya ce wannan dattijan malamin ne ya ban karatun nan mai suna Wabisatu bin Ma'badin. Yace anna rajulan, wani mutum, lam yusamma, bai gaya mana sunan mutumin ba, salla khalfa saffi, yayi sallah a bayan sahu, wahdahu, shi kadai, wa shaykhu yasma'u, shi babban malamin nan yana ji, amma wala yunkiruhu, bai inkari ba, ya ce ba ni na faɗa ba. Tabbas ne. Ana gane karatun da kyau. Fa amarahu, ya ce sai annabi ya umarci zalikar rajula, wannan mutumin, almusalli, wanda ya salla khalfa saffi, a bayan sahu, wahdahu, shi kadai, an yu'ida salata, ya sake sallah. Fihi dilala, inji babban malami, ya ce ka ganin akwai hujja kenan, wadihatun, mabayyaniya, ala anna salata, cewa yin sallah khalfa saffi ko a bayan sahu, wahdahu, shi kadai, la tasihhu, bata inganta ba. Wa anna man salla, duk wanda ya salla khalfa saffi, a bayan sahu, wahdahu, shi kadai, alaihi an yu'ida tilka salati, lallai wajibi ne ya sake wannan sallar. Wannan hadisi na Wabisat bin Ma'badin sahihun, malam ya ce sahihi ne. Akwai ayyuma guda 14 da suka fitar da wannan hadisi. Imam Tirmidhi kala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa fil babi, a wannan babi irin wannan hadisi, an Aliyin, an karbo shi daga Aliyu bin Shaybana, kuma hadisi ne sahihi. Kamar yadda wannan hadisi na Wabisat bin Ma'badin ya inganta, mun samu hadisai guda biyu ingantattu kenan daga sabon annabi guda biyu, ga Wabisat bin Ma'badin, ga Aliyu bin Shaybana, wa Ibn Abbasin, da Ibn Abbasin. Sai dai ruwa Ibn Abbasin bata inganta ba. To mu ɗau guda biyun nan wanda suka inganta, sai malam ya kawo su a nan wajen. Mas'ala ya ce hadisu Wabisatun ɗin nan, ka gane, hadisun hasanun, inji Imamu Tirmidhi, ya ce hadisi ne hasanun, bal ya ce kai bar ya daga, inji Muhammadu Isubi, ya ce ya daga wannan hadisin, huwa sahihun. An gane, ba hasanun ba ne, ya fi ƙarfin daraja, ya fi ƙarfin darajar B, sai dai darajar A. Hadisi ne mai darajar A, dan ya ce sahihun, wato upgrading A kenan. An ce hasanun sai a ce B kenan. Dan Allah ana ganewa, ku ringa ganewa. Ya fi ƙarfin, ya ce domin akhrajahu ashabus sunani, da ashabus sunan ma sun fitar da shi. Imam Ahmad ya inganta shi, Ibn Khuzaima ya inganta shi. Ai darajarsa ta daga. Ka ce wa wannan hadisi hasanun ne, an gane shi dai watakila Imam Tirmidhi din ne ta hanyar isnadinsa yake ganin channel, wato waɗannan isnadin masu daraja hasan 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 ne, amma a wasu irin su Imamu Ahmad da su Ibn Huzaima da shauransu, su masu darajar sahihun sahihun ne. Wadda haka hadisin ya daga sahihi ne, kar ka ƙara ce mar ainihin wato hasanun ne, in ji malam anan wajen. Shine ya ta kawo dalilansa Na cewa sai dai a ce ai ma sai dai a cewa hadisin wato hasanun ne, sahihun ne, ba hasanun ba. Da ƙarshe ya ce annal hadisa sahihun. Malam kaji ya ƙara cewa khulasa bayan ya bi diddigi din, an gane, dan ba kawai ba da kaza a ce ba. Kamar yanzu mai yi ma masu ne, mai yin ainihin ƙa'idar ilimin masu ne, kawai in aka ce ga an zuba abu, aka ce da Allah fitan mana da wannan lissafi, sai ya ce ai hukuncinsa kaza ne. Da Allah ana yadda? Ai ko yan boko ba yadda ko wanda kuka je kuka yi masu ko ai sai ya bi channel din yanda ya gano ya fitar da hukuncin kaza ne, sai ka ga an cika allo ana ta zane zane, ko ba haka ba ne ko? Sai an bi diddigi ana ta zane zane, ai akai kaza, akai kaza, ana zane zane, ana ƙarshe sai ka ga an cika allo, sai a fitan ma da hukuncin. In bai wannan ba, ba a yadda. To shine ilimin hadisi. In ka ce hadisi kaza ne, sahihi ne, sai ka gaya mana dalilin da ya zama sahihi. Hasanun ne, to haka ne. A nan wajen ba ma shagala da yi ne saboda dai mu cin makaratun. Dan Allah kuna ganewa da kyau ko? Masala ta gaba, qad kariha qaumun, ya ce wasu malamai sun ce makruhi ne, min ahli ilmi, daga mabota ilimi, an yusalli ar-rajulu, mutun ya salla, khalfa saffi, a bayan sahu, da wushi kadai. Wa qalu, sun ce yu'idu, ya sake sallah, idza salla, yayin da ya salla, khalfa saffi, a bayan sahu, wahdahu, shi kadai. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa bihi yaqulu Ahmad. Wannan shine ra'ayin Imam Ahmad, abin da Imam Ahmad ya tafi akai kenan, akan wannan hadisin ya tafi, wa Ishaqu, da Ishaqu. Wa qad qala qaumun, wasu malamai kuma sun faɗa, min ahli ilmi, su ma mabota ilimi ne, yujzi'uhu, suka ce sallah ta yi, idza salla, idan yayi sallah, khalfa saffi, a bayan sahu, wahdahu, shi kadai. Wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri, shine faɗin babban malami Sufyan ath-Thawri, wa Ibn al-Mubaraki, da Ibn al-Mubaraki, wa Shafi'i, da Imam Shafi'i. Yace to malam tunda ya kawo wannan ainihin maganganu, ya ce bari mu ƙara bin da wa qad zahaba qaumun, wasu mutane sun ƙara tafiya, min ahlil Kufa, daga mabota Kufa, ila hadisu Wabisata bin Ma'badin, wato Hanafawa kenan, izuwa hadisin Wabisata dan Ma'badin aidan. Qalu, su ma sun ce man salla, wanda di yayi salla, khalfa safi, a bayan sahu, wahdahu, shi kadai, yu'idu, ya sake. Minhum, daga cikin su, Hammad bin Abi Sulaimana wa bin Abi Laila wa Waki'un, duk yan Kufa ne, dukan suna da cikin tabi'in tabi'ina. Suka ce me yasa Imamu Tirmidhi ya ƙara maimaita wannan karatun bayan da ya faɗa? Ai da sai hadisi a cikin farko ko wa qad kariha qaumun min ahli al-ilmi, ya ce wa bihi yaqulu Ahmad wa Ishaqu. Ya yi ƙara maimai, ya ƙara dawo da wannan fatawar, da wannan fatawar da fatawar farko duk ɗaya ne, yan makaruhi ne ko? Ya suka ce to wataƙila Imamu Tirmidhi, kada ka ce maimaitawa nan da ya bata da fa'ida, yana ganin yan fatawar farko su suna ganin wajibi ne, karahiyyar ta tahrimi ne, haramun ne. Yan wannan nabi ɗin nan da yake cewa wa qad zahaba qaumin min ahlil Kufa, an gane su ma, an gane su kuma suna ganin ainihin karahiyya ce ta tanzihi. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Su suna ganin maimai din mustahabi ne, ba lallai ba ne. An gane, malamai suka ce shine watakila da Imamu Tirmidhi ya ƙara dawowa, dan sai ka ce yayi maimai. An gane, da waɗannan na ƙarshen nan da na farkon nan ai da ra'ayinsu ɗaya. Sai ce to me yasa ya maimaita, ya tattare su waje guda mana? Ya suka ce watakila yana ganin yan farko su sun tafi akan haramun ne, su kuma yan biyu sun tafi akan karahiyya ce tanzihiyya, suna ganin mustahabi ne in mutum ya ƙara maimaitawa. Allahu a'lamu. Hadha alqawl huwa alqawl alawwal in jamalan ko ya ce fa kana al-aula adamu takararihi, kamata yayi kada ya maimaita. An gane me yasa ya maimaita? Sai dai idan ana ganin cewa watakila wasu daga cikin waɗannan suna ganin maimaita wannan mustahabi ce, ya sake sallah mustahabi ne. Wasu daga cikin waɗannan suna ganin ya sake sallah wajiba ce. Ya ce watakila Imamu Ahmad da Ishaku su suna ganin sake sallah a wajensu wajibi ne, su kuma waɗannan sake sallan nan mustahabi ne. Wataƙila sai yasa Imamu Tirmidhi ya ƙara maimaitawa. An ba ka ba sai a ce ai da sai ya ɗauko su ya haɗe su da waɗancan ya faɗi ra'ayinsu gaba ɗaya. Qala al-jami'u afallahu ya ce to tunda ya kawo mana ainihin ɗan saɓanin nan, bari mu bi diddigin su mu tattauna a kansu. To shine koyi bi diddigin malam ya rinka kawo hujjojin kowanne. Daga ƙarshe sai ya ce mana kada ta bayyana min ma sabaka. A yana ɗauko ƙarshe ne ko? Bayan ya gama tattaunawar ya kawo hujjojin kowanne, sai ya ce to kada ta bayyana min ma sabaka, Dangane da bayanan nan na malamai da ya gabata, min zikir aqwali ahli ilmi, na ambatan maganganun malamai, wa adillatuhum, da dalilansu, fi hadhihi almas'ala, a wannan mas'ala, anna laqawlar raji'a shine malami. Ku ringa kiyayewa, duk malamin ya kawo sabanin malamai ana so ka bi wanda ya fi rinjaye. In ba za ka iya rinjayewa ba, ka zama malami ba. Ka bi diddigi wanne ne a cikin hujjarsa tafi ƙarfi da za mu ce ita ya kamata ka ɗora al'umma a kai, ba ka ce kowa ka dawo da dama ba, ba a yi. Dan Allah ana ganewa wacce ce magana mafi rinjaye. Magana mafi rinjaye, anna man salla khalfa saffi, wanda ya salla a bayan sahu, wahdahu, shi kadai, yajibu, wajibi ne, alaihi, a gare shi, an yi da salata, ya sake sallah. Saboda me? Lisihhati, saboda ingancin hadisai, hadisin nan guda biyu na Wabisatu da Aliyu bin Shaibana, kamar yadda mun faɗa a baya, hadisai ne ingantattu malam. Amma hadisin Abi Bakarata, wasu sun kafa hujja da hadisin Abi Bakarata fi ruku'ihi, a ruku'un da yayi a bayan sahu. Haka na da hadisin Anas sun kafa hujja da shi akan sallar mace a bayan sahu. Sun ce ai to ga mace tana yin sallah a bayan sahu kuma ita kadai. Hadisin Anas kenan, yana nan a Buhari, na Ummu Sulaimin ko, da ya ce da Annabi ya ce da Anas yake ce mana mun yi sallah da ni da Anas da ni da wani maraya, Annabi ya sahu da mu, babata kuma ta zama a baya. Sai suka ce me yasa ka ce ita ba ta da sallah? Shine duk suka ta kafa hujja da wannan hadisin. Sai ya ce faqad arafta tawilahuma, duk mun gaya ma tawilin su. Wannan shine ka'ida, idan mace ce da mun za ta tsaya a bayan sahu, wannan ba matsala ba ne akai. An gane ko? Duk mun gaya ma. Sai dai a nan wajen manitarra, wanda duk ya bukatu, bi allam ya ji man ya siffu ma'ahu, bai samu wanda zai sahu tare da shi ba, kaga ya zama lalura. Ya shigo masallaci, sahu ya cika, ya rasa wanda ba wani, sai ya dan saurara har wani ya shigo. A'a, har kuma ya ga wani bai shigo din ba, yaya zai yi? Wa khafa, kuma ya ji tsoron an tafutahu salatun, sallah za ta tsere mar, jama'atan, ta jami'i, falahu an yusalliya wahdahu, sai ya salla shi kadai, ba zai bufa jami'in nan ba fa, sallah shi kadai zai. Wannan ya halatta, lalura ce, yana ladan kuma jami'i, shi kadai zai sallar sa, bai halatta ya bi sallar nan ba, lidarura, saboda lalura ce. Li'anna kasiran min ahkami salati, domin mafi yawa daga hukunce hukuncen sallah ta sakudu, ai tana faɗuwa, lidarura. Allah yana cewa wa qad fassala lakum ma harrama alaikum illa matturtum ilayhi. Akwai lalura addini, ina fata an gane, ya zama man lalura. Wasu suka ce ya bi sallar shi kadai din, ya bi sallar a baya. Wasu suka ce shi kadai zai yi sallarsa, kamar yadda malam ya faɗa a nan wajen, ya zama lalura. Ina fata an gane, din tun da annabi ya hana, hanin nan yana nan, ba a yin sallah a bayan sahu kai kadai. An gane? Ka zo ka tsaya, baka samu wani ya shigo ba da za ku yi sallah, sallah za ta tsere, ba yadda za a yi, to bi sallar kai kadai din, ka bi su sallar. Wasu suka ce a yi sallar ka kai kadai, sallah ta yi garau ta yi. Ya ce na samu bayani, Shehul Islam Ibn Taimiyya ya dandake wannan matsalar. Ya ce daga baya bayan na yi bayani, ya ce na samu Shehul Islami ya bi irin wannan matsalolin, shi ma ya musu dandake. Ya ce amma wa hulasatu mustafadana, ga hulasar abinda muka fa'idanci da shi dangane da bayanan Shehul Islami a cikin Majmu'ul Fatawa, ya dandake wannan matsalar cewa i li mas'alati salata khalfa safi, dangane da mas'alar sallah a bayan sahu munfaridan, annahu la yajuzu. Shehul Islam ya ce bai halatta ba illa lidarura, sai idan an samu lalura. Faman salla khalfa safi, wanda duk ya sallah a bayan sahu, wahdahu, shi kadai, wajaba alaihi al-i'ada. Haka Shehul Islam ya faɗa, ya ce wajibi ne ya sake sallah, lissihati hadisai, saboda ingancin hadisan nan guda biyu na Wabisatu wa Aliyu bin Shaibana almutaqaddimaini, wanda suka gabata. Wa amma idza tarra, amma idan ya buƙatu, ya zama lalura, walam yajid buddan, lallai ne dai babu matakmakawa, minas salati, sai yayi sallah, khalfa safi, a bayan sahu, munfaridan, shi kadai. Wa illa, idan ba haka ba, fatatuhu salatu, sallah za ta tsere mar. Fa hadha uzurun, wannan uzuri ne, inji Shehul Islam Ibn Taymiyyah, yubihu lahu zalika, to an halatta mar hakan. Kama tasqutu, kamar yadda baqiyatu wajibatin salati, a akwai wasu ma wajiban salloli ko da suke faɗuwa ko inda la'ajazi, yayin da aka gaza. Sa nake mutum in ya gaza yin tsayuwa, cewa aka yi sallah a zaune, Tsayuwa ba wajiba bace a sallah, amma in ya gaza me aka ce yayi? Wa hadha tahqiqun wadihun. Malam ya ce wannan tahqiqi ne bayyananne, wa ra'yun rajihun, ra'ayi ne bayyananne, li wuduhi adillatihi, saboda bayanin dalilansa. To shikenan, yayin da ya zama ka rasa wanda zai shigo, an gane, ka dakata kuma sallah kana ta tsaye, kana ta tsaye, kada ya kai gangancin shiga, kawai kana shiga kawai ka ce Allahu akbar, sallah kai kare a bayan sahu, sai ka saurara sai wani ya zo. Ka saurara, idan ka ga ka saurara ba wanda ya zo, gashi sallah za a gama, to ya zama lalura a nan wajen. To an halatta ma, ya zama uzuri. Ina fata an gane, uzuri kuma yana sayar da wajibi, sai ka kulla niyya ya ka bi sallar, sallar ta yi. Allah ka datar da mu. Rawa warawa hadisu Husayn bin an Hilal, an gane, bin Yasafin gairu wahidin. Malam, mutane da yawa sun rawaito hadisin nan na Husayn bin an Hilal bin Yasafin, misali ruwayat Abil Ahwasi, misali ruwaya Abil Ahwasi an Ziyad bin Abil Jadi an Wabisata. Wa bi hadisi Husainin, a cikin hadisin Husaini, ma yadullu, akwai abin da yake mana nuni ala anna Hilalan, kaga Hilalu, kada adaraka Wabisata. Wasu sun ce bai riske Wabisata ba ne, amma a cikin ruwayar tana nuna mana ya riska, tunda har ya ja shi yake cewa wannan malamin, ya nuna mar wannan malamin. Da Allah ana ganewa. Fahtalafa ahlul hadisi, dan haka malaman hadisi sun yi saɓani fi hadha, akan wannan. Faqala ba'dhum, wasu suka ce hadisi Amru bin Murrata an Hilalin bin Yasafin an Amru bin Rashidin an Wabisata bin Ma'badin asahu, yafi inganci. Wa qala ba'dhum, wasu suka ce hadisu Husainin, ba hadisin Amru ba, an Hilalin bin Yasafin an Ziyad bin Abil Jadi an Wabisata bin Ma'abadin asahu, suka ce yafi inganci. Saɓani aka samu tsakanin malamai. Qala Abu Isa, Abu Isa malami ne, ba na ga ma ban ka faɗi saɓani ka faɗi wanda ya fi rinjaye. Abu Isa ya ce wa haza indi, ni ma a wajena asahu, shi yafi inganci min hadisi Amr bin Murrata. Ai kai ma ka zaba, shi yake nuna alamar ilimi. Ni ma a wajena hadisin nan na Husaini an Hilali bin Yasafin ya fi hadisin Amr bin Murrata, li'annahu qad ruwiya, domin an rawaito min gaira hadisi Hilalin, da ba ma daga hadisin Hilali bin Yasafin ba, an Ziyad bin Abil Jadi, daga Ziyad dan Abil Jadi, an Wabisata bin Mu'abadin, daga Wabisata dan Mu'abadin. To nan ma sai malam ya bin diddigi akan wannan ruwayoyi, shi ma dan ya ainihin wato tabbatar ya kawo mana wanda ya farin jaye. Da ƙarshe shi ma ya tafi akan abin da babban malami ainihin wato shi imamun Abu Isa, Imamu Tirmidhi ya tafi akan shi ma yana ganin wannan ruwaya ta ainihin wato wannan bawan Allah na ƙarshe tafi inganci. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة أنا عمرو بن مرة. Ga ɗaya ruwaya kenan, ga ɗaya ruwayar ta Amr bin Murrata, an gane da kyau ko? An Hilal bin Yasafin, wacce ruwaya ruwayar Husaini ce, an Hilal bin Yasafin, kuna ganewa? Nan kuma ruwayar Amr bin Murrata an Hilal bin Yasafin ana Amrin bin Rashidin, daga Amr dan Rashidin. To Amr dan Rashidin akwai magana a kansa, sai dai hadisin an samu akwai mutaba'a, ba shi kaɗai kaɗaita daga rawaito shi ba, sai yasa ya tabbata. An Wabi Sata bin Ma'badin anna rajulan, wani mutum, salla, yayi sallah, khalfa safi, a bayan sahu, wahdahu, shi kadai, fa amarahu nabiyyu, irin ruwaya da ta gabata, illa wannan ita ce ruwaya ta Amr bin Murrata din. Sai annabi ya umarce shi an yi da salata, ya sake sallah. Malam yake cewa arrajihu, magana dai mafi rinjayiya, min qauli biwajibil i'ada, waɗanda suka ce wajibi ne a sake sallah, sake sallah ga dukkan wanda ya yi sallah a bayan sahu shi kadai. Malami na fi tafiya akan wannan, in ji babban malami Muhammadu Yusufi, wanda suka ce wajibi ne mutum saboda fa'amarahu an yi da umarni ne na annabi, sai annabi ya umarce shi. Suka ce to, ya ce malam ni na tafi akwai wanda suka ce maimaita sallan nan mustahabi ne, ya ce akwai wanda suka ce maimaita sallan nan wajibi ne. Ya ce magana da cewa wanda suka ce maimaita sallah wajibi ne, suka ce gaskiya ni na fi ɗaukar wannan batu, illa iza tarra ila zalika, sai batun da muka yi a baya, sai idan da lalura, sai idan ya zama lallai ne kawai lalura ce. To wa zalika, saboda me? Lisihhati ahadisul babi, saboda ingancin hadisan wannan babi. Mala An gane? Kuma kowanne famarahu an yi da salata, ya umarce shi ya sake sallah. Sake sallan nan wajibi ne malam, kawai da gangan yanzu kenan shine ma'ana, sai yasa ba a san makara. Da gangan kawai kana zuwa malam ka shiga sallah, Allahu akbar, har a gama sallah babu wani wanda ya zo ya sama ya raba ma kuka yi sallah, ana gama sallah ne ya ga sake sallah dan ba wata buƙata malam. Amma idan ka dan saurara har ka ta tsayawa, kai ta tsayawa, ka ga fahimtar raka ɗaya a sallar nan, na fata an gane, an kusa gama ta babu wani wanda ya shigo din, to an samu tsirari kenan, ka iya shiga, to ba matsala. Kamar yadda Shehul Islam ya taƙiƙi, kamar yadda wasu malaman suka yi taƙiƙi. Dan Allah ana ganewa. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta, Allah ka jibanci lamarin mu. Sai mu tashi babu ma ja'a fi rajuli yusalli wa ma'ahu rajulun. Malam najinka, Allah ya datar da mu.
Na taɓa jin wani hadisi da
Ka taɓa?
Ko idan ka kasance kai kaɗai ne za ka iya jawo Za ka iya jawo wani.
Za mu yi wannan maganar. Ba a yi, ba a yi. Za mu yi wannan maganar in Allah ya yarda. Ka saurara wajen gobe akwai babu. Na fata an gane cewa shin za ka iya jawo wani ku haɗu? To in ka jawo wani ku haɗu, ka ce ainihin wajen babu sahu, kuma sahu bai cika ba. An gane, ka lalata masa sahu. In Allah da za mu tattake wannan matsalar gobe. A nan malam ya yi mana babi, ya ce la yajuzul ihtilaju, baya halatta ka jawo wani ka ce bari ka haɗa ku sahu. Sai yasa ka ji dubban magana ba. Kuma alhamdulillah Imamu Tirmidhi yayi babi akan haka. A nan in Allah ya yarda malamin ya tattake mana wannan matsalar, baya halatta saboda dalilai ma sun faɗa masu yawa. Na farko dai sun ce shi kana jawowa wannan sahun shi kuma an lalata shi, wa zai shiga? Alhali ba haramun ne kuma barin sahu bai cika ba. An kiyaye da kyau ko? To da shauran kuma hadisan da suka ce a jawo din duk gaba ɗaya ba su inganta ba, duk zai tattake ma masalar su insha Allah. Saboda haka sai dai ka saurara din kawai, ka tsaya ka gani in Allah ya kaddara wani ya shigo. To in ka shiga cikin iddirari, to shikenan sai kawai ka gabatar ka bi sallar kamar yadda tunda an samu malamai sun yi taqiqin, in dai da lalura shikenan ta sukudu. Daman wajibai sukan iya faɗuwa sakamakon lalura idan ta zo. In Allah da za mu ƙara tattake wannan matsalar insha Allah zuwa gobe ko jibi. Allah ya gafarta mana.
Kamar wanda za ga masallaci ana sallah, sai su sami sau gaban masallaci.
A gaban Shi ma ba kyau, shi ma ba kyau. Masallaci bai cika ba, lalle a shiga cikin masallaci a cika shi sannan a fita. Duk wannan kurakurai da malam ake yi. Kuma babu kyau yin sallah gaban masallaci, wasu ma sun ce babu ita, duk za mu yi karatun. Na fata an gane, ba a yi malam. Allah ya tsare mun. Na jin malam wulu.
Bayan sahu ya cika, akwai wannan maganganun da aka yi wannan hadisan, duk sahu sun cika, sai mutum ya zo, ba shi ne zai fara sahun ba, wani ma ya zo ya biyo shi a wani sahun ya kuma cika, ko kuma da ya zo ya tarar duk sahun sun cika, sai shi shi kaɗai a Saboda haka ba zai kafa.
Sai shi kadai. Ba zai a an ya ma kafa ya tsaya, to haga zai ta zamo halfar saffi ne, duk sahu sun cika. To shine sallah halfar saffi. To idan ya bi sallar nan ba yi da sallah. Fa amarahu an yi, idan har aka gama, an gane, sai ya saurara ya ga wani ya shigo, sannan sai su haɗu su biyu su bi sallah. Shine abin da duk hadisan nan suke nunawa. Idan ko bai saurara ba, dan ya faɗa a sharhi in tazara, sai ya saurara har sai wani ya shigo. Idan ko ya ga wani alkhariji bai shigo ba, ina fatan ka gane, to ba zai bi sallan nan ba fa, haka zai saurara. Amma idan ya ga hafa an tafuta salatu, yana tsoron sallar za ta tsere mar, to shine idza tsarra, sai ya bi sallar, sai ya ce Allahu akbar, sai ya bi sallar. To shine ake ganin an sama ma uzuri, in ya gama sallar nan ba za ce bai da sallah ba. Amma in har aka gama sallar nan babu wani wanda ya shigo, suka haɗu suka yi sahun nan, bai da sallah malam. To amma tunda ya shiga irtsirari, shine batun da Shehul Islam ya yi, ya ce sallah ta yi, shikenan sai a ce wajibi ya sare daga kansa, domin falahu uzurin, yana da uzuri. An gane da kyau ko? To shine abin da duk malam nan ya ta bayani.
Malam, ni so ko fahimta ta akan wannan na cin abu lugo maram cewa zadakallahu hirsan wala ta'ud.
Shine hadisin Abubakar ta yi, ɗin nan ya tattake masalarsa. Ai abin da yasa bana jero mana maganganun ne, kamar yadda na ce he dai mu tafi ƙarshe mu faɗa. Da duk ka ji bayanin kowanne da ya yi akan waɗannan, duk malami yana kawo a nan, malam kowanne sai ya kawo maganganun dukkansu da duk hadisan, sannan duk da tawilin da suka yi ya rangade su. Ka fahimce ni? Ya bi hujjar su kowanne, sannan sai tattaro ya ce ma meye ainihin hujjar wannan. Saboda haka wannan bayani da kai na baya duka ƙyale shi malam wani. Ina fata an gane, ba daidai ba ne, ba haka ba ne. Wannan hadisi ina da tawili, ina fata an gane, na Abubakar ta ne da yake cewa zadakallahu hirsan wala ta'ud.
Shine wanda yayi ainihin wato ruku'u ko an gane ko fadabba ya dan gaba ya gaba ko da a nan ya tattake masalarsa, ya ce duk wannan hadisai a ƙyale soje guda, suna da tawili. Waɗannan hadisai na wannan bawan Allah Wabisatu bin Ma'badin da Aliyu bin Shaibana, ingancinsu da kuma dalilansu da hujjarsu shine abin da malamai suka tafi a kai, cewa su suka farin jaye in dai kai sallah bayan sahu kai kaɗai baka da sallah, sai dai idan irtirari ya buƙace ka. Ka fahimce ni, ka gane ko? Eh, ka kyala wannan batu na abin da ka fahimta a baya ɗin nan. Wannan ita ce fahimta ta daidai, gaskiyar magana nake gaya ma. Ka gane wala abu yawa eh.
Abin da na fahimta a can baya, akwai wani space bai cika ba, kawai mutum ko wani zai isa ko ba zai haɗa sahu da
Wannan daban ai shine an gama ma da shi. Kaga bai cika ba, sai ka dan shigo, sai ka karasa kana ruku'u ko sai kai ruku'u.
Kawai mutum sai ya je shi kaɗai zai tsaya a baya, shi kamar ba zai shiga wannan gurin da ya rage ba.
Saboda ya matse.
Ya matse ko kuma dai ya raina waɗanda suke gurin ko na abu makamancin haka, bisa wani tunani.
Kai a tunaninka shine kake tunanin bashi da sallah, ba haka ba ne. Nan ana nufin sahu ya cika. Ina fatan ka fahimce ni. Sahu ya cika, sallah a bayan sahu, an gane wannan sahun da ka karasa shi ya ƙi karasawa, kai ka fahimci idan sahu bai cika ba shi ya ƙi karasawa shine ba shi da sallah. Hadisin bai nuna haka ba, zahirin hadisin bai nuna haka ba. Sahun nan ya cika ya ƙi shiga, a'a, sahun nan ya cika ya tsaya a baya ya sallah, ba shi da sallah. Ka fahimta? Ba sai idan sahu ne bai cika ba kamar yadda kai kake tunani. Kun gane fahimtar malam Awwalu? Ka gane sahu ne bai cika ba, don haka sai ya tsaya a baya ya yi sallah, shine yake ganin wannan hadisi ya ɗora akai, ba haka ba ne. Ka fahimce ni? Ba haka ba ne. Sahu ya cika, a'a, ya sallah a bayan sahu, ba yi da sallah. Sahu ne bai cika bai ƙarasawa, da yana ƙarƙashin wannan hani na annabi da ya yi cewa kada ya yi sallah shi kaɗai a bayan sahu. Dan Allah kuna ganewa da kyau ko? Allah ya ƙara ganar da mu, Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarinmu. Wa alaikum assalam.
Abin da na fahimta cewa kawai ba a son mutum idan ya shigo a ya tarar da cewa ba wani wanda za su daina tsaro, ba a son mutum ya gaggawa sai ya jira ya gani.
Sai ya ji madalla, madalla, madalla.
Shi ne larura ta kama ka.
Shine in tazara ya saurara har sai wani ya shigo sun tada sahu.
Ko da zai rasa raka'a.
Ko da kuwa zai rasa raka ta ɗaya, ta biyu, ta uku, idan ya ga jami'in ne zai tsere mar, to shine malamai suka ce an samu ittirari, an samu bukatuwa, an gane, to sai ya kulla niyya sai ya shiga sallar. Amma intentionally, kuna ganewa, haka kawai yana shigowa shi kadai a bayan sahu ya tada sallah, annabi ya hana. An Allah kuna gane karatun? An gane, shine abin da wannan bawan Allah ya ƙara faɗi. Wannan shine daidai, shine abin da duk yake cikin hadisan nan. An gane, yana zuwa sai ya saurara, amma ba yana zuwa ba shi kaɗai kawai ya tada sallah, ya bari sai wani ya zo sannan su kulla sallah su shiga. Yana tsayen nan yana ta saurare, wa hafa an yafu an tafutahu jama'a, sai ya ji tsoron jami'in nan zai tsere mu dan yawara raka ɗaya, an gane, sai ya kulla niyya sai ya tada sallah. Allah ya datar da mu, Allah ya gafarta mana, Allah ka yarda da mu.
Shi ne cewa ya ga tarar da liman ya yi guda uku saura rabuwar ɗaya. In ya ce sai ya jira kuma ɗayan za ta wuce shi.
Shi ma ya shiga yadda rarin mala, ko ba haka ba ne? Kaga shi ma ya kusa ya shiga cikin kuntata dan ya ga sallah za ta tsere, ko ba haka ba ne? Sai ya sawar, sai kawai ya budin, ai ya shiga irin rari. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.